To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Insha Allahu, in ba a manta ba dai, wannan karatun da malam yake mana, malam yana so ya faɗa mana hakikanin saƙon da shi wannan hadisi na Sakalaini yake ɗauke da shi, wanda idan ba a manta ba, kafin mu je hutu malam yana mana bayanin cewa matuƙar akwai Ƙur'ani, to tabbas akwai Ahlul Baiti alaihi salam. Akarmakallah, bismillah ku.
To Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara.
Na'am.
Wala Allah abu na farko da wa zai zo a kwakwalen masu kallon mu, musamman ma cewar da kai matuƙar akwai Ƙur'ani akwai Ahlul Bait. Wannan shine muna da buƙatar yanzu mu gano wane ne Ahlul Baitin da tare da Alƙur'ani.
Wane ne? wanda yake tare da Ƙur'ani.
Tunda manzon Allah ya faɗi, mun san shi ko ba mu san shi ba, lazimi ne
To lalle lalle akwai shi, na'am.
So kuma tunda manzon Allah ya bar shi a yi riko da shi ne, akwai buƙatar ya zama cewa sananne ne. Tambaya cewa a wannan zamanin wane ne wannan? Wala Allah wani ya ce wannan istinbadin da ka yi, kai wannan istinbadin, sai ce la mushkila, wannan istinbadin har a salafance da'awa zan yi, zan tabbatar da shi malam.
Na'am, har a salafiyance.
Har a salafance. Illa kawai ya zan tabbatar da shi, masu kallon ba sun fi ni bashi. Amma tashin farko a haska mana wannan ibara, bari mu fara da malaman sunna. Dama mun faɗi salafiya daban, malaman Sunna daban.
sunna daban.
Bari mu je ga malaman sunna su me kuka fahimta a wannan hadisi din. Yake cewa wa fi ahadithil hathi ala tamassuki bi ahlil baiti isharatun ila adami inqita'i muta'ahhilin minhu للتمسك به إلى يوم القيامة.
Alaihi
كما أن الكتاب العزيز كذلك، ولهذا كانوا أمانا لأهل الأرض. Wannan malamin sunan yake cewa a waɗannan hadisan masu kwaɗaitarwa alal tamassuki, kaga bai ce alal mahabba ko mawadda ba. Saboda ya san cewa manzon Allah ba wai a hadisin sakalai ne ba yana maganar wai a so ahlul baiti bane.
Ba wannan yake magana
Yace hadisan da suke kwaɗaitarwa ga riko da ahlul baiti, kaga riko ake so a yi.
Riko ake magana,
Yace ishara suna nuni da cewa ba zai yiwu a samu a rasa wani daga cikinsu wanda ya cancanta a yi riko da shi ba har zuwa tashin kiyama. Wannan hadisin yana nuna lazimi ne har tashin kiyama, har a tarar da alkhatam sallallahu alaihi wa sallam a bakin tafki, lazimi ne ya zama ahlul baita akwai wanda za a yi riko da shi. Wato manzon Allah yana so ya ce ma al'umma ta, ku sani ba za ku taɓa samun wani lokaci da ba wani mutumin da ya cancanta ku riƙe shi a iyalan gidana ba. Me ya ce? Kama annal kitabal aziza kadhalika, kamar yadda kuka san Alƙur'ani lazimi ne ya zama yana nan, mutumin da za a yi riko da shi a cikin ahlul baiti lazimi ne ya zama yana nan. Dan Allah dan Annabi, me yasa za mu karɓi aƙidar mu da mazhabar mu da akhlaq ɗin mu ba gurin ahlul baiti ba, alhali akwai su?
Akwai su.
Me yasa? Dan Allah dan Annabi, mu yi ma kanmu insafi. Ni ba ina so in ci mutuncin mazhabar kowa ba, amma matuƙar ga abin da manzon Allah ya faɗi, me yasa za mu je mu karɓi aƙidar mu a wani guri?
Kuma ya ce a yi riko da su, na'am.
Me yasa za mu je mu karɓi akhlaq ɗin mu a wani guri? Me yasa za mu je mu karɓi hukunce hukuncen mu a wani guri, alhali lazimi ne ya zama akwai su? Me yasa ba za mu je gurin su mu karɓa ba? Ya ce wali hadha kanu amanan li ahli al-ardi, su amana ce, wato matuƙar akwai su, wato matuƙar ba ɗaya daga cikinsu, duniya za ta hargitse, duniya za ta tashi, duniya za ta wargaje, Malam Mustapha.
Akwai su. Na'am, wato su ne sirrin wanzuwan duniya.
Su ne sirrin wanzuwar duniya. Dan Allah dan Annabi, me yasa muke cewa a imma din ahlul baiti hujjar Allah a bayan kasa? Wannan shine hujja. Me ya bambancin wannan da mu ce ka ce Imam Ali alaihi salam shine hujjar Allah? Shi yasa wannan bahasi ba bahasi ba ne na hawan kujerar mulki kawai ba. Kadiyar ta wuce nan.
Ta wuce kawai mutum ya zamanto ya hau kujerar
Ya hau kujerar mulki, lala, bahasi ba shi ba ne. Matsala din ta wuce nan. Wannan wani malami ne. As-sawa'iqu al-muhriqa ala ahli ar-rafdi wad-dalal waz-zandaqa.
Marubucin littafin Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Ali ibn Hajar al-Haitami, mu'assasar Risala, Beirut, bugun ta wato bugu na farko shekara ta 1997, ta hakikin Abdulrahman ibn Abdullah at-Turki da Kamil Muhammad. Littafin yana da juzi'i biyu ne, juzi'i na biyu, shafi na 442. Wannan tun daga sunan littafin shi za a fahimci cewa daga ciki ya ce sawa'iku ne. Kaga tsawawwaki ne, almuhriqa, masu ƙonewa. Suwa zai fara ƙonewa? Ya ce ala ahlin rafdi. So kaga ba wani maganar dan Shi'a ne, malam.
Ba dan Shi'a ba ne.
Dan Allah dan Annabi, shi yasa wani malamin Shi'a yake cewa shi Ibn Hajar al-Haitami a nan ya so ya ƙona shi, amma ya ƙona kanshi, saboda akwai buƙatar tun da ya faɗi wannan magana ya yarda manzon Allah ya faɗi, akwai buƙatar aƙidar shi da masabar shi da akhlaq ɗin shi ya zama na iyalan manzon Allah.
Na manzon Allah ne, tunda ya yarda da cewa akwai su. kuma su ya kamata a yi riko da su.
Dole akwai su. Dole akwai su, kuma gaskiya ya faɗi, Malam Mustapha. Duk mutumin da ya girmama hankalin shi, ya natsu ya kalli wannan hadisin, ko da ko ba zai yi aiki da shi ba, ya san abin da manzon Allah yake nufi kenan, ya san abin da manzon Allah yake nufi kenan. Saboda haka ba matsala ba wala Allah ne ya ce yana so a yi shi a lala. Malam, ba a maganar ka yi shi'a ba ne ko kar ka yi shi'a ba. Yanzu kai a iya bincikenka tsakanin mutum da Allah, aƙidar shi ta ahlul baiti ne Shine bahasi.
ko ba ta ahlul bait ba ce?
Idan kana da yaƙini aƙidunka su ne na ahlul baiti akan asasin dalili da hujja, zaka je gobe kiyama Allah tambaye ka ya kare nuru ala nur duba laka. Bahasi ba shine wai ka zo ka riƙe masabar wani ba, la la la, ka ƙyale yan Shi'a. Yanzu kai tsakaninka da Allah, aƙidunka da akhlaq ɗinka da ahkam ɗinka na ahlul baiti ne ko na wasu ne?
duka ga Ahlul bait ka amsa ko kuma a'a?
Me yasa mutum bai karɓa a gurin su ba, alhali akwai su a kowane zamani? Shine bahasi. Wannan malamin sunna na farko. Malami na biyu yake cewa hadhal khabaru yufhamu minhu wujudu man yakunu ahlan litamassuki bihi min ahli albayt wal itrati at-tahira fi kulli zamanin ila qiyam as-sa'a حتى يتوجه الحث المذكور إلى التمسك به، كما أن الكتاب كذلك، فلذلك كانوا أمانا لأهل الأرض، فإذا ذهبوا ذهب أهل الأرض. Wannan malamin ya ce hadal khabar, wannan hadisin na Sakalaini, za a fahimci cewa lazimi ne ya zama akwai wani, kaga ba su ce da tsatsan manzan Allah ba, ahalal littamassuki bihi. Wannan yana nuna ma yana da wasu sifofi.
Na'am, wanda sai ya cika waɗannan siffofi ne sannan a riƙe shi.
Sai ya cika sannan ya cancanta a riƙe shi. Ya ce min ahlil baiti wal itrati tahira, da tsatson shi masu tsarki. Kaga wala Allah ka ce ahlul baiti, wala Allah wani ya ce ai an ce an shi rabin addini. La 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 la, min itratihi tahira, tsatsan shi. Ya ce fi kulle zamanin, a kowane zamani, ila qiyamis sa'a, har mu tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a bakin tafki. Me yasa ya zama haka? Yace hatta ya tawajjaha al-hathul mazkur, har ya zama wannan zaburarwar da manzon Allah ya yi na a riƙe iyalan gidan shi ya zama tana da ma'ana. Wa illa ya zama akwai Alƙur'ani ba iyalan gidan shi, manzon Allah ya faɗi irin wannan maganar ba ta da ma'ana. Kama annal kitaba kazalika, kamar yanda lazimi ne ya zama akwai littafin Alƙur'ani. So matuƙar akwai Alƙur'ani, abin da wannan hadisin yake nuna lazimi ne akwai wani wanda ya cancanta daga cikin tsatson manzon Allah ya riko da shi.
Akwai wanda ya kamata,
Ya ce falidhalika kanu amanan li ahli al-ardi, wannan yasa suka zama cewa amana ce ga mutanen ƙasa. Fa idza zahabu, duk lokacin da aka wayi gari ba wani daga cikin ahlul baiti, zahaba ahlul ardi, dole duniya za ta hargitse ne.
baiti alaihi salam,
Wato duniya matuƙar ba imami, ba wani daga cikin tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya cancanta ya kasance tare da Alƙur'ani, ya sifantu da sifofin Alƙur'ani, duniya za ta hargitse. Wannan yasa muke cewa Shekul Islam Ibn Taymiyya bai fahimci karatu ba da yake cewa me amfanin Imam Mahdi alaihi salam ya zama yana rayi ba a ganin shi, amfanin shi wannan duniyar ta wanzu. Ko kadai wannan muka tsaya, samuwar shi kawai a cikin duniyar nan shi yasa duniya ta wanzu.
Yana da amfani.
Babu shi, wannan duniyar za ta watse.
Iya wannan kawai samuwar shi ya isa ya zama yana da amfani, malam.
Sosai sosai.
Iya wannan ya isa yana da amfani.
Tun da gashi ya tabbatar cewa matuƙar babu shi duniya za ta hargitse.
Wa illa in ba Imam Mahdi alaihi salam, ku gaya mana wani tsatsan manzan Allah ne a wannan zamanin mai sifofin Alƙur'ani? Wannan yasa Ashekul Akbar ya kira shi da wane ne? Ƙudubi na goma sha biyu.
Qutbul A'zam.
Ƙudubi na 12.
Wato nafs abin da makarantar Ahlul Bait suke cewa imami na 12.
Imami na 12, hujja na 12, lazimi ne ya zama haka, Malam Mustapha. Ga duk mutumin da ya yi karatu ya bincike, lazimi ne ya yarda da wannan. Matuƙar zai girmama hankalin shi da ilimin shi, dole ya yarda akwai imami. Imami dama shine wannan ahalan littamassuki bihi. Wala Allah wani ya ce imami istilahin ku ne, la mushkila, al-qutub al-a'zam.
To istilahin da ka yarda.
Dole ya zama akwai al-qutub al-azam. Wala Allah da basalafi ya ce istilahin malaman tsarika ne, la mushkila. Duk sunan da kaga dama ka bashi, mu muhim suna wannan ba mu ba muhimmanci ba ne. La aqalla lazimi ne yanzu akwai wani jikan manzan Allah da ya siffantu da sifofin Alqur'ani.
cikin jinin manzan Allah,
Tambaya, wane ne? Wane ne? Wane ne? Dole akwai shi tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce akwai shi. Wani malami ne ya faɗi wannan maganar? Haska muna sunan littafin Faidul Qadir, Sharhu Jami'is Sagir Almanawi ko Almunawi, marubucin littafin Darul Kutub Almiya, Beirut, Lebanon, bugu na farko shekara ta 1415 hijiriya kenan, wanda ya daidai da 1994 miladiya, juzi'i na 3, shafi na 20. Malam Mustapha, akwai malaman sunna da dama da suka faɗi irin waɗannan zantuka ɗin. Babu buƙatar sai mun yi ta kawo zantukansu. Daga ciki akwai Malam Samhudi. Ya yi ishara ya zuwa ga wannan hakika ɗin. Kuma kamar yadda muka faɗi, duk wani mutumin da ya girmama hankalin shi da ilimin shi, ya yi ma kanshi adalci, ya lallashi kanshi, ya zuba ma zuciyar shi ruwan sanyi, zai kai ya zuwa ga wannan natija ɗin. Illa kawai, Malam Mustapha, shine yanzu tabbatar da wannan abin a zantukan malaman Wahabiya Salafiya.
Wahabiya.
Sai mu ce bare mu ɗabbaka musu wata ƙa'ida da za ta tabbatar muna da wannan. Saboda matuƙar muka ce musu wannan hadisin na "Inni tarikun fikum athqalaini kitab Allah wa itrati", ku gaya muna ma'anar shi, kada'an ba za su bashi wannan ma'anar ba, Malam Mustapha.
Za su biɗo wani ma'ana daban su bashi.
Sai sun yi gaba, sai sun nemi alfu dalilin da alfu hujja gurin cewa lalle ba haka yake nufi ba. Mu ba za mu zo mu ce muku hadisin sakalai ne ba, la mushkila. Sai ya zama cewa sun fada wani guri da sun ba hadisin ma'anar amma ba tare da sun sani ba.
Na'am, sun guje ma wannan, sun faɗa ma wancan.
Sun fada Wani. Yanzu ba shi za mu zo mu yi ba, Malam Mustapha. Allah ya taimake mu da dama an kirkira wani hadisi na ƙarya da babu wani dalili akan manzon Allah ya faɗi, shine kitab Allah wa sunnati. Kitab Allah wa sunnati. Mun faɗi ba wani dalilin manzon Allah ya faɗi. Kalmomin da manzon Allah ya yi amfani da su gurin bayanin sakalaini, "Inni tarikun fikum athqalaini kitab Allah wa itrati wa innahuma lan yatafarraqa", da "Inni tarikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di", da ma akhastum bihi lam tadillu ba'di. Su ne dai suka ɗauko suka ce manzon Allah ya yi bayanin "Inni tarikum fikum amraini kitab Allah wa sunnati". Sai ya zama yanzu duk ma'anar da suka ba hadisin kitab Allah wa sunnati, tunda kalmomin iri ɗaya ne, kawai za mu cire sunan sunna mu ɗauko menene? Ahlul Bait.
Ahlul Bait, Sai mu sa gurin.
Dole ya zama lazimi wannan ma'anar shi ne, saboda kalmomi iri ɗaya ne. Me yasa anan a sunna suka ba da wannan ma'anar amma Ahlul Bait ba za su bayar ba?
Wannan ma'ana ba za su bada.
Alhali kalmomi iri ɗaya ne, Malam Mustafa.
Lazim ya zamanto ma'anar su guda ne.
Idan wannan mukaddimar ta bayyana, Malam Mustafa, zo mu je mu tambaye su kitab Allah wa sunnati mai manzon Allah yake nufi.
To, insha Allah.
Kaga sai mu cire sunna, sai mu sa Ahlul Bait a nan gurin.
Sai mu sa Ahlul Bait.
Duk kuma lazimi ne su yarda da wannan, saboda kalmomin iri ɗaya ne.
Dama in ahlul baiti ne ba za su faɗi waɗannan zantukan ba. Amma yanzu tun da ba ahlul baiti ba ne, in mun ce ba sa son su, shi rinka rantsuwa wallahi tallahi muna son su. Me yasa a kitabullah wa sunnati kuka bashi wannan ma'ana, amma kitabullah wa itrati kuka ki bashi wannan ma'ana?
Amma a kitabullah wa itrati,
Alhali kalmomin iri ɗaya ne. Iri ɗaya ne. Allah Allah, wani ya ce ba mu misali, me suka faɗi akan kitabullah wa sunnati? A haska muna wannan ibara ɗin. Bari mu fara da Ibn Baz. Ya ce annahu khataba an-nasa yawma Arfa wa qala fi khutbatihi: wa qad taraktum fikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi, kitab Allah. Wa fi riwayat al-Hakim wa ghayrihi, kitab Allah wa sunnati. فالاعتصام بكتاب الله وسنة رسوله هو السبيل الوحيد للنجاة وهو الصراط المستقيم. فالواجب على أهل الإسلام، بل على جميع المكلفين، أن يدخلوا في دين الله وأن يلتزموا بدين الله وأن يعتصموا بكتاب الله، بهذا الكتاب العزيز والسنة المطهرة. وذلك فرض على جميع المكلفين من الجن والإنس، من العرب والعجم، من الذكور والإناث، والأغنياء والفقراء، والحكام والمحكومين. Ya ci gaba da cewa bayan ayoyin da ya kawo, fardun alaihim an yadkhalu fi dinillah wa an ya'tasimu bi kitabihi wa huwa alquran wa bi sunnati rasul as-sahiha ath-thabita anhu alayhi salatu wassalam, wa laysa lahum an yahidu an dhalika. Wannan masu kallon mu su girmama hankalinsu, su yi la'akari da abin da faɗi, kalmomin da yake cikin hadisin kitaballahi wa sunnati, wanda muka ce ba wani dalili ingantacce mai tabbatar da manzon Allah ya faɗe shi, su ne da kalmomin kitaballah wa itirati.
Wa itrati, na'am.
Saboda haka abinda suka fahimta a kitaballah wa sunnati, tunda kalmomin iri ɗaya ne, kawai bambanci nan an ce sunnati, nan itirati, Za mu cire sunnati kawai mu kawo menene?
Nan an ce itirati. Itirati.
Itirati mu aza. Kuma dole su yarda da wannan, lazimi ne.
Na'am, tunda ya zama duk kalmomin kala guda
Yake cewa kalmomi iri ɗaya ne. Saboda haka ma'anar da ya bayar a can dole ya bayar a nan. Yake cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ma mutane hutuba a ranar Arfa. Yake ce musu menene? Hakika na bari a cikin ku abinda in kun yi riko da shi ba za ku bace a bayana ba, shine littafin Allah. Masu kallon mu, mun karanta hadisai, ya ce littafin Allah da menene? Tsatson shi da waɗannan lafuzza din. Ya ce a ruwayar Musulun ya ce kitab Allah wa sunnati. Mun karanta wannan kitab Allah wa sunnati bai da wani isnadi ingantacce. Abin da ya tabbata manzon Allah ya faɗi kitab Allah Yanzu me ka fahimta a kitabullah wa sunnati?
wa itrati.
Kaga abin da ya fahimta lazimi ya zama kitabullah wa itrati shi yake nufi, saboda kalmomin ɗaya ne. Balle ma asali shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Yace fal i'tisamu bi kitabillah wa sunnati rasulihi, riko da alqur'ani da sunnan manzon Allah, huwa sabilul wahidu lin najati. Ba wata hanyar da mutum da zai tsiran ba wannan ba. Yanzu muka cire wa sunnati, sai mu ce ibara shi a asali ya kamata ta zama fal i'tisamu bi kitabillahi wa itratir rasul huwa sabilul wahid lin najati.
Linnajat, na'am.
Lazim ya yarda da wannan.
Lazim ne.
Ba wata hanyar tsira. Kaga yanzu da ahlul baiti ne ba za su faɗi wannan ba. Ba za su faɗi ba, za su yi dama su yi hagu, maulana.
Na'am, sanda duk muka cire wannan kalmar na wa sunnati, muka kawo wa itratin da manzon Allah ya faɗi.
Wa sunnati, kawai za mu cire Saboda shi manzon Allah ya faɗi. Saboda haka riko da alƙur'ani da iyalan gidan manzon Allah ita kaɗai ce hanyar tsira. Me muka faɗi wanda ya fi wannan? Ya ce wa huwa siratul mustaqim, shine siratul mustaqim. Ya ce fal wajibu. Me ya ce? Wajibi ne. Saboda haka wajibi akan duk wani mai shaida da la ilaha illallah. Ya ce bal duk mutumin da akwai takalifi akan shi, lazimi ne ya shiga cikin addinin Allah, ya lizimtu da addinin Allah. Menene addinin Allah? Riko da alkur'ani da sunna. Muka ɗauko ahlul baiti muka sa maimakon sunna, tunda shi manzon Allah ya faɗi, sai ya zama menene addini? Riko da alkur'ani da ahlul bait.
Da alal baiti alaihi salam.
Ya ce su yi riko, ya ce wa an ya atasimu, su yi riko da wannan littafi al'azim wa sunnatul mutahhara, sai mu ce wal itratil menene? Mutahhara ko zahira. Ya ce wa zalika fardun, wannan wajibi ne akan dukan mukallafi na daga jinnu da mutane, balarabe Da ba'ajame, namiji da mace, mai kuɗi da talaka, sarakai da waɗanda ake mulki. Saboda haka, ya ku al'umman musulmi, ku sani wajibi ne, hanyar tsira shine riƙon Alƙur'ani
da Ahlul Bait alaihim salam, na'am.
Wa yake faɗi? Ibn Baz. Me yasa muka lizanta mishi haka? Saboda wannan hadisin da ya fahimtawa da wannan ma'anar su ne duk kalmomin da manzon Allah ya yi akan su akan itira. Bayan da za a yi ba a nan ta yi wasali ƙasa, a can a ce ba za ta yi wasali ƙasa ba.
Na'am, alhalin ma shi wannan hadisin nasu sunnati akwai kwankwanto.
Alhali wannan mun tabbatar Ba wani dalili, Malam Mustapha, ba mu ba cika baki. Idan kuma akwai, a tabbatar mana da cewa ga dalili ilmiya mai nuna manzon Allah ya ce na bar muku littafin Allah da sunna.
Da sunna, na'am.
Ba wani dalili. Mun faɗi cewa ba muna cewa wai kar a yi riko da sunna ba, lala, lazimi ne a yi riko da sunnar manzon Allah. Amma kalmomin da ake faɗi Manzon Allah ya ce wa sunnati shine bahasi.
wasiyan da manzon Allah yi, na'am.
Bahasi na gaba, ta ina za ka karɓi sunnan manzon Allah? Saboda haka manzon Allah da ya ce itirati baya da buƙatar ya ce wa sunnati. Shi yasa mu ba ma da wani ko wa sunnati ya inganta, ba wani mushkila ba ne. Jam'in su lazimi ne mu riƙe Alƙur'ani da sunna da itira. Kawai manzon Allah yana so ya ce mana ne sunna ta ku karɓe ta a gurin Ali da
A wajen iyalan gidana, na'am.
Da sunnar da aka nakalto da ba Ali alaihi salam, ba Ahlul Baiti, ku ajiye ta, ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bace. Ko kuma la akalla ku yi mata alamar tambaya.
Ya ta inganta ko bata inganta ba?
Ko bata inganta ba, bal ma bayan da za a yi ta inganta, Malam Mustapha. A ina Ibn Baz ya faɗi wannan maganar? Majmu'u Fatawa Al'allama Abdullahi Al'aziz bin Baz. Marubucin littafin shine Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz. Wanda ya yi ishirafi akan haɗa shi da buga shi shine Muhammad Sa'ad. Littafin yana da juzi'i 30 ne. Ma wannan littafin da muka yi amfani da shi, mun ɗauko shi ne a site ɗin Ar-Ri'asa Al'amma lil Buhuth Al-Ilmiyya wal Ifta, juzi'i na 6 a littafin, shafi na 208. A bisa bayanin da na yi, tunda Ibn Baz ya ba wannan hadisin kitab Allah wa sunnati wannan ma'anar, lazimi shine ya faɗi ko bai faɗi ba, dole ya zama kitab Allah wa itirati shine ma'anar shi.
Shine ma'anar,
Saboda kalmomin iri ɗaya ne. Bayan da za a yi nan a ce manzon Allah ya ce hanyar najati shi kaɗai ne, amma a Ahlul Baiti ba haka yake nufi ba. Wannan wani abu ne da ba wani mai hankali da yake karɓar shi. Ibarar shi ta biyu ya ce wa fi Sahihi Muslim an Jabir annan nabiyya alaihi salatu wassalamu ausa fi hajjatil wada bi kitabillah فقال إني تارك فيكم ما لن تدلوا إن اعتصمتم به كتاب الله، من تمسك به نجا ومن أعرض عنه هلك. وفي صحيح مسلم أيضا عن زيد بن أرقم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إني تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به. Yanzu wannan kaga ya kawo mana hadisin kitab Allah wa sunnati, ko mu ce hadisin saƙalaini. Duk da kawai a nan dai bai ce an ce da iyalan gidan manzon Allah ba. Menene ma'anar shi? Ibn Baz ya ce fal wasiyatu, za a haska mana ibarar shi, gashi nan da bulan rubutu, fal wasiyatu bi kitabillah wa wasiyatu bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa huma thaqalan wa huma al-aslan alladhani la budda minhuma, man tamassaka bihima naja wa man hada anhuma halaka, wa man ankara wahidan minhuma kafara billahi wa halla damuhu wa maluhu.
Tofa.
Allah, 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 malakum kaifa tahkumun. Yake cewa kaga yanzu da ya zama ba iyalan gidan manzon Allah ba ne, sai ya ce fal wasiya. Kaga manzon Allah wasiya yake yi bi kitabillah da kuma wasiya da sunnar shi. Sai mu cire sunna, sai mu ce da wasiya da menene?
Da iyalan gida ne.
Itira, Saboda shi manzon Allah ya faɗi. Wannan ba wani dalili ingantacce manzon Allah ya faɗi wa sunnati. Yace wa kuma thaqalani, wai su ne thaqalani din?
Littafin Allah da sunna shi kamar yadda ya ce. Na'am.
Amma Ahlul Baiti sakalanin su an kasa ganin su. A sakalanin Ahlul Baiti sai sakalani ya canza ma'ana, amma yanzu da ya zama sunna ne, sai ya zama suna faɗin gaskiya. Ya ce wa kuma sakalani su ne nauyaya guda biyu.
Wa kuma aslani asali ne allazani waɗanda labudda minhuma, bayan da za a yi addinin musulunci babu su. Muka cire sunna muka kawo itira, zai yi addini ba itira?
Babu.
Wannan yasa manzon Allah ya ce ana madinatul ilmi faman arada al madinata
wa aliyun falyati min babiha.
Bayan da za a yi addinin manzon Allah ba Ali alaihi salam a ciki. Wannan kuma malaman ɗariƙa sun fahimci hadisin. Wannan shi yasa ɗariƙa su ɗariƙa wace ce? A ina suka yi ɗariƙa su take tuƙewa?
Imam Ali alaihi salam.
Saboda sayro da Sulukun da ba Ali alaihi salam baya kaiwa ga Allah. Bayan da zai kai mutum. Ya ce labudda minhuma, ba makawa a kansu. Ya ce faman tamassaka bihima, wanda ya riko da su su biyu, naja.
Ya tsira.
Wanda ya riko, sai mu cire sunna mu kawo ahlul bait, saboda shi manzon Allah ya faɗi wanda ya riko da alqur'ani da ahlul bait naja. Wa man hada anhuma, wanda ya bar su halaka, ya halaka. Wa man ankara wahidan minhuma, wanda ya inkarin su, wannan magana tashi tana da girma, ce kafara billah, ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa halla damuhu, jinin shi ya halatta, wa maluhu, da dukiyar shi. Yanzu kaga akwai buƙatar a canza akala. Ya salafiya masu cewa jinin yan shi'a ya halatta, yanzu jinin wa ya halatta, jinin dukiyar wa ta halatta, maulana?
Dole jinin su ne da dukiyar
Lala wannan Ibnu Baz ko masu tambaya Ibnu Baz.
Abin da shi wato akan lazimi abin da Ibn Baz ya faɗi.
Lazimin maganar hadisin shine wannan ya ce ya fahimta a hadisi. Idan wannan hadisin kitabullah wa sunnati haka yake nuna, dole kitabullah wa itirati ya zama haka yake nufi.
Wa itirati shi ma haka yake nuni.
Saboda lafuzan ɗaya ne. Lafuzan ɗaya ne. A ina wannan maganar Ibn Baz ya faɗe ta? A wannan littafin Majmu'u Fatawa ɗin Allama Abdullahi Ibn Baz. A haska mana littafi juzi'i na 8, shafi na 155. Wala Allah ban san zan iya ci gaba ko na canja lokaci na.
Na'am, bai wuce minti 1 ba haka ko minti 2 da ya yi mana.
La mushkila, bari mu tuƙe da abin da Allama Albani ya faɗi. A haska muna ibara Allama Albani, ya ce wa jumlatul qawl أن الواجب على المسلمين جميعا ألا يفرقوا بين القرآن والسنة من حيث وجوب الأخذ بهما كليهما وإقامة التشريع عليهما معا، فإن هذا هو الضمان لهم ألا يميلوا يمينا ويسارا وألا يرجعوا قهقرا ضلالا، كما أفصح عن هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: تركت فيكم أمرين لن تدلوا ما إن تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي ولن يتفرقا حتى يردا علي الحوض. Allama Albani ya ce takaitaccen zance, wajibi ne ga musulmai ga baki ɗaya kada su raba Alkur'ani da sunna. Muka ce wa itirati, kada su raba Alkur'ani da menene?
Iyalan gidan manzo Allah.
Iyalan gidan shi.
Na'am.
Ta yaya? Ta soyayya. Ya ce min haithu wujubil akhadhi bihima kilayhima, lazimi ne a riƙe su guda biyu. Allah Allah, amma da ya zo suka zo sakalai ne suka ce soyayya.
Soyayya ne kawai.
Wa iqamatu tashri'a alaihima ma'an, bayan da za a yi shari'a babu menene? Ba ɗaya daga cikin su.
Babu ahlul bait, Na'am.
Yace fa inna hadha, wannan shine garantin da manzon Allah ya ba su da ba sa buƙatar dama da hagu, ba sa da buƙatar su koma mabata su menene ta baya.
Ta baya, na'am.
Me dalilin ka? Allama Albani ya ce manzon Allah ya faɗi haka ƙarara a faɗan shi: in taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnati wa lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd. Sai mu ce manzon Allah, ka cire wannan ka kawo hadisin sakalaini. Wannan ma'anar da Allama Albani ya bashi, dole ya ba hadisin sakalaini wannan ma'anar, saboda lafuzza ɗaya ne, balma wancan ne manzon Allah ya faɗi.
insha
A ina ya faɗi? Manzilatu Sunna fil Islam, marubucin littafin Muhammad Nasiruddin Albani, yana da juzu'i 1, shafi na 18. A dunkule a taƙaice, Malam Mustapha.
To masha Allah malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. To masha Allah, masu kallon mu, kun dai ji yadda karatu ya kasance tare da malam. Da fata Allah ta'ala ya amfanar da mu da abun da muka jiya. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin mu je taku gudunmuwa da za ku ba da a cikin shirin. Sai a kasance tare da mu.
Da alayen gida nasa tsarkaka, ka tsarkaka.
Ya Imam Mahadi kai.